Wai me yake ce miki ne?
Wallahi ni ba jin sa nake ba, da nazarin wayata kawai nake yi.
Eh, lallai wannan komai akai maƙaryaci ne. To yanzu ke me kika ce mishi?
Ni ba abin da na ce mai, ko kallon sa ba yi nake ba.
Amma na ji yana ce miki daga Switzerland yake ko? Switzerland ɗin ƙarya. Lallai wannan maƙaryaci ne. Komai aka yi wannan daga can unguwar da muka taso, daga can aka turo shi. Ya zo wajena. Eh, lallai. Wannan da kike gani maƙaryaci ne. Bari za wai ma waye kawo shi ne?
A'a, ba ki kika turo min shi ba?
Lallai. Eh, ni ma ai turo min shi aka yi. Ina zuwa zan yi maganin shi. Ina zuwa. Tun da ya ce min hajiya a dawo lafiya, na san wannan turo shi aka yi, ya san komai. Ina zuwa jirawo ne da kafarsa zai kwana.
Gidan masoya ciki farin
Shaye-shayenki, in dai wannan rayuwar za mu yi, kaɗan ma kika gani wallahi.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala.
Yaushe ma ka dawo?
Na?
Na ce yaushe ma ka dawo?
Hajiya, ina ganin a jiya nan yau na dawo ko?
Eh, har ma baka san ranan ba saboda ƙarya, maƙaryaci ne kai. Jirgin nawa ka biyo ka zo Najeriya daga Switzerland ɗin?
To ina ganin asuba ko? Ko asuba?
Awo, ko tambaya ta ma kake yi maƙaryaci, tunda baka sani ba maƙaryaci. To ta ƙare maka. Ka tattara naka ina ka fice daga wannan gidan maƙaryaci. Ka je ka aro komai na ƙarya, ka zo ka jera hansa, ka jera kana ƙarya, fice min daga gida.
Hajiya, dan Allah dan Annabi a raba mun asiri.
Asiri? Awo. Asiri zan rufa maka, ni kuma ka tona min asiri. Ɗauke, kwashe ina ka ina ka fice. Hanyar da ka biyo ka koma shi, jirgin da ka biyo ka bi shi. Eh. Zuba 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 zuba, saka saka saka, baba house.
Eh? To Hajiya, na gode.
Eh, baba house. Eh, dan lalacewa ma wannan abun ma babu a gidansu. Ka au ya na ke mun lemu. Oh Allah, wannan ya cuce ni. Har na kwashe kuɗi na. Na je na siyo mishi wa'annan abubuwa. Ashe ƙarya ne, ashe maƙaryaci ne. Inna lillahi wa inna, ya tafi ma da naira. Ko ni ya ajiye mun aina kurɓi kuɗi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, kai, wannan maƙaryaci ne. Wannan maƙaryaci ne. Wannan maƙaryaci ne. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ka cuce ni.
Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa mai fushi.
Karima! Karima!
Ubaida, bai kamata fa ki dinga ganin laifina ba. A wannan zamanin ba kowa ne zai zo wurinka kai saurin yarda da shi ba. Ya kamata a ce ka tabbatar da wane ne tukunna ya zo wurin da kake kafin ka bashi masauki.
Amma me yasa za ka ga laifina? Na fa gaya maka ce mun fa yayi ɗan uwanka ne.
Ta yaya za ki ce wai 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 ina ganin laifinki ko ba na ganin laifinki ko wani abu makamancin haka? Ni bai ke da abin da na gaya miki ba. Na fi miki bayanan nan tun kafin in aure ki, tun na zo neman auren ki ana gwagwarmaya. Na yi miki shi bayan kin zo gidana. Bayan mun saba mun zama jiki, na ƙara shaida miki kuma a zatona kin gama tabbatar da haka cewar duk duniya ba ni da kowa daga ɗan uwana Haidar sai ke ɗin nan. To kuma sai ki ce baki yadda ba? Cewar Allah.
To yanzu na ji, ka yi haƙuri.
Ina haƙura. A inda nake kai kike dawowa. A zamanin nan saboda halin tsaro ba kowa za ka ba dama ya shigo cikin gidanka ba. Haka kurin ki ɗauko wani gabjejen ƙato ki kawo shi cikin gida ya zo ya ce kaza kaza ya zo ya tattaune miki girki. Ni ba wannan ne barin ga miki ba ma shi fa damuna ba. Kawai ni a zuwa riƙa gane min kyakkyawar matata, eh, tsakanin da Allah da zan kashe kala in ɗauko in kawo gidana zuwan adana da in ga abata kuma kawai shikenan sai wani ya zo kawai ganki a bagas a kyauta ba ko sisi, eh, haka ake yi.
Ni ba na ce Allah maka asiri.
No. Wanda an dai bai cinye abinci na wai sai je in ci ne ba.
Barnar aiki ranar Shi zafi gaskiyar mai shi maketa yana kyashi. A warwasa sannan a ji daɗi, babban gida da babbar mota.
Mama, mama, ki kwantar da hankalinki. Ki daina wannan tunanin-tunanin. Wannan tunanin da yake yi wallahi zai haifar miki da wata matsala. Ni kaina fa ina son fa na ji daɗin nan, mama. Idan kika ba yanzu ina so da ke ki ba wa Haidar dama ya turo. Na tabbatar za mu samu abin da muke buƙata a gurinsa.
Karima, ya hankalina zai kwanta, burina bai cika ba.
Ni fa kaina mama ba zan je inda ba zan huta ba. Ni kaina na fi son in je inda zan huta na wataya kuma na kula da ke. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Yanzu ni Karima ke kin tabbatar da cewa wannan Haidar ɗin za mu samu abin da muke so?
Wallahi mama, da dukkan alamu yana da shi, saboda kina ganin fa mutumin nan tunda muka haɗu da shi kati ya daina yanke min haka data, washe rabon da in ce ki bani kuɗin makaranta.
Karima, ni hankalina ba zai kwanta ba har sai na tabbatar da burina ya cika.
Kar ki damu mama, wannan baki da matsala. Ni kaina ba zan so in baki cikin wahala ba. Yanzu idan na samu na aure shi zan kula da ke da lamuranki, hankalinki ya kwanta.
Shikenan Karima, ki faɗa masa ya turo. Amma Karima, kai, shikenan. Amma Karima, anya wannan kuwa Haidar da kike ta ce wannan zai ba mu abin da muke so? Ni fa Karima kullum so nake fa in ci kaji. Kullum fa in ci kaji sannan in samu tankasheshen gida wanda ya fi wannan in shiga.
Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki ki daina tunane-tunane.
To, shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Bari na je ciki na gyara ɗaki.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah. Bari na je ciki in gyara ɗaki.
To Karima.
Akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Wato na jima ina ji ana cewa mace ta gari rabin rayuwa ce, amma ban gane me ake nufi ba. Sai yanzu na fahimci abin da masana da masu ilimi suke nufi da abin da suke faɗa.
Haka ne. Namiji ma an kai dace da shi rabin rayuwa ne. Ban taɓa tunanin zan yi dace da namiji irin ka ba.
Kar fa ki zuga ni.
Wallahi ba zuga ka nake ba, da gaske nake yi.
Ko dai dan kin ji ina yaban ki ne shine ni ma za ki faɗa abin da zan ji daɗi. Wato wannan yasa nake tunanin cewa wannan yaron ƙanina, ina nufin Haidar ba, gaskiya da ya yi haƙuri da zaɓin da za mu yi masa, ni ina ji a raina cewa da sai ya fi samun kwanciyar hankali.
To tun da dai ya yi zaɓin shi sai dai mu ci Allah ya sanya alkhairi. Amma kai da wani zaɓin kake tunanin za ka yi mara?
Daga lokacin da muka wata magana da ke, na tambaye ki kike cewa a bashi ya bi zaɓinsa, amma idan ba shi da shi kina da tunani. Na san me kike tunawa.
To me nake nufi?
Na san kina magana ne akan ƙanwar Ruma Sa'u.
Haka ne. Ni na san halin Ruma Sa'u. Da ya yadda, da ya samu mace gaskiya.
Ai ba ke ba Ubaida, ni kaina da nake ganin Ruma Sa'u a ɗan zuwa da take gidan nan na yaba da tarbiyyarta. Na san tana da hankali kuma da magashi tana da ilimi. Ina ji a raina cewa da ya yadda an yi haka gaskiya da mun samu kwanciyar hankali. Ki san wani abu? Kin ga da gida biyu ya dunƙule ya zama ɗaya kenan. Ni da shi kin ga gud abu ɗaya ne. Ke da ita kin ga abu ɗaya ne, da hankali na kwance ba ni da wani tararrabi. Ba na tunanin wace ce za ta zo ta mu'amalanci matata. Ba na tunanin wace ƙawa ce za ta zo ta yi mu'amala da ita ta canja mata lissafi. Ƙanwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya, hankali na kwance. Hankali kwance.
To, Allah Ubangiji ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Allah ya sa yin na Allah ne.
Amin. Na mun gode maka. Wato in ban gode wa Allah ba me zan yi? Ki duba fa kiga kyautar da Allah ya mun. Ina da wannan. Me kuma abin tashi hankali?
Idan Allah ka daina zuga ni.
A'a, babban nan faɗa, ban nan faɗa ya ban gani ya zama dole.
To shi ke da alhamdulillah.
Kyakkyawa ba kya kwantai.
Ni ka daina zuga ni.
Ai gaskiya ne, ke ma kin sani. Wannan ba matsala. Kayan nan muna da su. A'a, magana ce ka faɗi katan nawa kake so. Akwai ƙanina, yanzu shi zai taking over.
Duk kayan da suke daga katan 100 zuwa ƙasa, to da shi za a yi magana. Idan kuma mota mota ake da buƙata, to wannan kuma sai a magana da ni. Idan ka sa kuɗi za a baka kaya, muna da kaya, akwai masu tahowa ma, muna da kaya a sito sosai ma kuwa. Baƙin mai fa muke sayarwa, ta yaya za mu bari ya yanke?
Assalamu alaikum.
To shikenan. Ba damuwa insha Allah. Ka sa kuɗin. Za ka samu kayan ka. Muna da su a sito. Ni fa na gaya maka ba ka da damuwa insha Allah.
Yayan, magana da muka yi ɗazu na ga kamar har yanzu kana cikin damuwa.
Gaskiya ne. Haidar, magana ta gaskiya, ba na son ka yi aure a yanzu ba tare da ka fahimci kanka ba. Ni na ɗiban maka lokaci aƙalla a ƙasar ka samu kamar kimanin wata 6 ka san business kafin a fara magana aure.
Yaya, gashi kuma ni na riga na yi ma Karima alƙawari cewa da na dawo magana aure ne za mu yi da ita.
Wai Haidar, kai ne za ka yi wa matar da za ka aure alƙawari? Kana fa da ɗan uwa. Ni fa ni ne a matsayin uwa, ni ne a matsayin uba, baka da kowa sama da ni. Saboda haka wajibi na ne sai na kula da ina zaka, duk inda zaka saka kafa ka sai na sani.
Yaya, na ga cewa kamfani ne muke da shi, kuma kamfanin nan tun kafin na dawo ka riga ka yi komai yaya. Already na ga office ne yaya za ka sani kawai in shiga in ci gaba da tafiyar da lamura na yaya.
Gaggawar da kake ita ce ba na so. Yarinyar nan kai kaɗai ka santa. Mu ba mu san wace ce ita ba. Balantana haka kurin sai in yadda gaba gadi kawai sai ka tafi ka je ka nemo mata, kawai sai a zo a afko maka ita a gida, matsalar ta zo ta faru ba a san komai ba, lamari zo ya lalace. Wa gari yawa ya? Ai kaga ban sauke nauyin da yake kaina ba kenan. Kai fa amana ne a hannuna. Ka tsaya ka nutsu ka san kanka, ka fara koyon kasuwanci, ka san yadda zaka iya riƙe kanka ko da ni ko babu ni. Shine dalilin da zai sa idan kana da mata ka jagorance ta yadda ya kamata. Haidar, magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa. Mu ba mu santa ba.
Yaya, ai zan iya maka kwatancen gidansu yaya, sai ka je ka bincika.
Shikenan, zan je gidansu gobe insha Allah. Ka turo min da kwatanci.
Yawwa yaya. Na gode yaya.
Walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa. San
Hello, na gani. Ina magana ne da ƙanina, shine dalilin da ya sa ka gana abin nan. Ka turo da kuɗin zaka samu. Fita ma ni zan yi ai, fita zan sake.
Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki bar kawa, ba za ka yi da na sani ba.
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana, to ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.